أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da rana. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, ya kuke, ya ibada? To ina yi muku fatan alkhairi. Insha Allahu ‘yan uwa, yau ma kamar kullum muna ɗauke da wani sirri mai matuƙar amfani wanda ‘yan uwa za su ji daɗin shi matuƙa. Sirri ne wanda ya ƙunshi abubuwa guda biyu. To sakamakon yanayin haɗawan yana da matuƙar amfani, mu dinga ba ku su a hakan insha Allahu ‘yan uwa. Burinmu dai mutum duk wanda ya ji wannan sirri, duk wanda ya ji sirrin da za mu saki a cikin wannan gidan, burinmu ba wai ka ji ba, a ɗan uwa ka yi amfani da wannan sirri domin ka samu biyan buƙata a kan shi insha Allahu, har ya kasance ka ba wa wani ya yi hakan. To insha Allahu sirrika ne ga su nan guda biyu kamar yadda kuka ga mun rubuta muku. Sirri ne wato ainihin na tsarin guri ko shago ko kasuwa ko kuma dai wani duk inda dai ko kana kiwo, duk inda dai ya kasance ba ka so ka ga an yi maka sata ko kuma wani abu daban, to shi ma za ka iya da wannan sirri. Sai kuma wato ainihin sirrin da ya kasance na samun wato ainihin kuɗi wanda za ka rabu da talauci bi'iznillahi. Kuɗi ba za su dinga yanke maka ba. Ma'ana idan rashin kuɗi ya yi maka yawa, to insha Allahu za ka iya amfani da wannan sirri domin ka ga an biya buƙatu insha Allahu. To kamar yadda muke faɗa a kullum ɗan uwa, hakan masani, hakan wato ainihin ma'aruf ne gare ku, ma'ana kun sani akan cewa wanda ya kasance so sabo ne cikin gidan nan, to muna yi maka barka da zuwa. Kada ka manta wato ainihin da ka danna mana wannan alama ta ja, ka danna ƙararrawa all kenan, da zarar mun ɗora sabon sirri insha Allahu zai shigo maka wayanka. Ka tura ‘yan uwa al'umma domin su amfana da wannan sirri, yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Wanda ya kasance tsoho ne a gidan nan, to muna yi maka barka da wannan rana. To insha Allah ‘yan uwa, mu shiga cikin sirrin kai tsaye domin mu faɗa muku ku ga yadda za ku tashi da wannan sirri insha Allah don a sami biyan buƙata bi iznillah. To na ɗaya shine kamar haka, kamar yadda muka ce muku sirrikan ne ga sunan guda biyu. To na ɗaya za mu yi magana ne akan tsaron guri. Gurare ta iya yiwuwa gurin kana da ofis ne ko kuma shago ne, kanti, ko kuma wani store ne haka, ko kuma wato ainihin wani guri ne wanda kake yin kiwo, ko kuma wani guri ne wanda kake ajiye wasu ma'adanai wanda ya kasance in dai mutum ya gani, misali idan ɓarawo ya gani, to zai iya zuwa ya ɗauki wannan abu naka wanda ka ajiye kenan. To idan ya kasance kana so wato ainihin ka samu tsari da gurin nan har ya kasance an biya buƙata insha Allahu, ka ga ba ɓarawon da ya isa ya shiga ya maka sata a gurin nan, to insha Allahu ga sirrin da za ka yi domin ka ga ka tsare wannan guri. Abin da za ka nema shi ne kamar haka. Ana so ɗan uwa ka samu takarda, farar takarda ake so wato ainihin ka samu. Idan ka samu farar takarda ɗan uwa, abin da ake so shi ne za ka wato ainihin rubuta Ayatul Kursiyu. Ga ta nan mun ɗora muku wato ainihin hotonta daga ɓangaren dama, hannun dama kenan. Daga ɓangaren ka na dama gashi nan za ku ga an fara da Bismillahir Rahmanir Rahim sai aka fara. To ita za ka wato ainihin rubuta, wato ainihin za ka rubuta ta a jikin allo. Afuwan, wai a jikin allo, za ka rubuta ta ne a jikin takarda. Amma me ƙafa uku za ka rubuta ta. Yanda za ka rubuta ta shine ƙafa ɗaya za ka rubuta ta ne, duka za ka rubuta su ne wake-wake. Kamar ya wake-wake? Wake-wake shine dama mun ce ƙafa uku za ka rubuta. Ƙafa ɗaya za ka rubuta ta da ‘ya'ya da wasali, ma'ana ɗigo-ɗigon nan, to shine da ‘ya'ya da wasali. Ƙafa ɗaya kuma wato ainihin za ka rubuta ta ne da ‘ya'ya babu wasali, ƙafa na biyu kenan. To ƙafa ta uku za ka rubuta ta ne babu ‘ya'ya babu wasali, kamar yadda kuka gani, to haka za ka rubuta. Idan ka gama rubuta su, to ana so ɗan uwa Ka nannaɗe wannan takardar da ka rubuta ƙafa uku nan, ka nannaɗe ta. Idan ka nannaɗe ta, to ɗan uwa, ana so ka samu zare, sai ka wato ainihin ka nannaɗe wannan layar, ka nannaɗe wannan takardar kamar laya haka, ka nannaɗe ta da zare, ko baƙin zare ne ko farin zare ne, sai ka nannaɗe. Amma an fi so farin zare ko baƙin zare ko kuma jan zare, a cikinsu su ukun nan ka yi amfani da guda ɗaya. Amma in ka samu ma baƙi ka yi amfani da shi, ko kuma ja, yauwa, ja ko kuma baƙi ka yi amfani da su. To ɗan uwa, sai ka nannaɗe ta kamar za ka yi laya. Kamar idan ka nannaɗe ta, to ana so ka samu wani kifi wanda ake kiran shi da tarwaɗa. Tarwaɗa, to ana kiran shi wannan kifi. Gashi nan mun sa muku hoton shi daga ƙasan wannan wato ainihin ayatul kursiyu, gashi nan mun ɗora muku hoton shi. To ana so ka saka wannan layar a cikin kanshi kenan, a kanshi ake so ka saka wannan layar. To sai ka idan ka saka, to sai ka wato ainihin ai layar za ta shiga. Idan ka saka shi, sai ka shanye wannan kifin ya kasance ya bushe. Idan ya bushe, to ɗan uwa, ana daman takarda tana ciki da wanda ka yi layin kenan. To ana so idan ka saka layar a cikin kan kifin, to ana so ka sa shi ya bushe, ka shanya shi ya bushe kifin. Idan ya bushe, to ana so duk inda kake yin kasuwanci ko kuma shago ko kuma wani guri wanda kake so ba ka so ka ga an je gurin an yi sata, to sai ka wato ainihin ka je ka haƙa rami ka saka ka binne wannan abu, wannan aiki da kai. To insha Allah in dai ka yi wannan, babu wani ɓarawon da zai iya zuwa ya yi maka sata a gurin. In kuma idan mutum ya je ya yi, to dole sai asirin shi ya tonu, ba zai bar gurin ba sai asirin shi ya tonu. To insha Allahu wannan kenan shine sirri na ɗaya. To sirri na biyu kuma shine idan ya kasance wato ainihin rashin kuɗi ya yi maka yawa, ɗan uwa, ga sirri wanda zan baka shi ma ka yi amfani. Talauci ko ma wani irin talauci ne, insha Allahu ba za ka dinga rabuwa da kuɗi ba bi iznillahi in ka tashi da wannan sirri. Abin da ake so ka yi shine ana so ka samu allo da tawada. Idan ka samu allo da tawada da alƙalaminka, to ana so ka rubuta suratul Fatiha. Ga su nan, Fatiha za ka rubuta na ɗaya kenan, ka rubuta ta Fatiha ƙafa ɗaya, sai kuma ka rubuta suratul Waqi'a, ka rubuta ta ita ma ƙafa ɗaya, sai kuma ka rubuta suratul wana, ma'ana ka rubuta Alam Nashara. Fatiha ƙafa ɗaya, Waqi'a ƙafa ɗaya, Alam Nashara ƙafa ɗaya, Yasin ƙafa ɗaya. Za ka rubuta su. Za ku gan su a surori ne guda uku, ga su nan daga ɓangaren ku na hagu kenan. Za ku ga mun rubuta muku suratul Fatiha, suratul Waqi'a, suratul Alam Nashara, suratul Yasin. Za ku ga mun rubuta muku hakan. To ita kuma yadda za a yi, hanyar da za a yi aikin shine idan ka rubuta su a jikin allo, to ana so ka wanke. Idan ka wanke rubutun, to wannan rubutun sai ka ajiye shi. Ana so ka samo kaza, amma kazar da ake so ka samo, ana so ka samo farar kaza, amma kazar ana so ka samo ta gida. Kaza ta gida, ba broilers ba wanda ake kiwata su ɗin nan suna girma da cikin 'yan watanni haka ko cikin 'yan sati, a'a, ba su ba. Muna so kaza wacce ta kasance ta gida, da ita ake so a yi amfani da ita. Fara kamar yadda kuka ga mun ɗora muku hoto. To sai kuma ka samo kaucin mangwaro, kauci na mangwaro ake so ka samo. To idan ka samo kazar daman guda ɗaya za ka samo, sai kuma kaucin mangwaro za ka samo. To wannan rubutun ana so ka dafa wato ainihin kazan nan da ruwan rubutun nan, ka dafa ta da ruwan rubutun nan, sai ka saka wannan kaucin na mangwaro a cikin lokacin da kake dafa wannan kazar. Ka dafa ta, ka sa kayan haɗi komai da komai kamar yadda kake dafa kaza. To idan ka gama ka sauke, to ana so ka cinye wannan kazar, amma da sharaɗin cewa kar ka ci ƙashi, kar ka ci ƙashi a cikin kazar, kar ka ci ƙashi. To sai ka ware ƙashin da kuma wasu abubuwa kamar fata ta sama ko kuma ƙafafuwa wanda baka ci ba, to sai ka wawware su. Idan ka ware su, to sai ka je ka haƙa rami ka binne su. Bi iznillahi in dai kai wannan, insha Allahu kai da talauci kun raba hanya insha Allahu. To muna fatan 'yan uwa sun ji abin da muka faɗa ɗaya bayan ɗaya. To sai ku daure ku yi amfani da wannan sirri. Muna baku ne saboda wato ainihin wannan wata da muke ciki, 'yan uwa ku samu alkhairi da yake cikin shi bi iznillahi. Kuna addu'o'i kuma kuna wato ainihin sirrika masu ƙarfin gaske insha Allah. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Wannan kenan, a nan za mu tsaya da wannan sirri, sai kuma ku jira mu a kuma wani sirri da za mu kawo muku na nan gaba insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.